Annabi sai ya dawo inda ya bar mala'ika Jibrilu. Yana zuwa ya same shi, ya ce, "To ya ma'aikin Allah, ka je wuta, ka ga wuta da ‘yan wuta da aikin da ke kai bawa wuta tun a sama ta biyar, daman da muka zo ba mu yi bayaninta ba, to ka ga wuta da ‘yan wuta." Allah ce, "Zo mu je ka ga aljanna da ‘yan aljanna da mazauna aljanna da aikin da ke kai bawa aljanna." Wannan ta sa mala'ika Jibrilu suka taho da annabi, ba inda suka zo sai ainihin wato bakin ƙofa aljanna. Ana zuwa aka tarar da wato Durwanu mai tsaron aljanna, mala'ika Jibril ya ce, "Ya Durwanu, a buɗe aljanna." Sai Durwanu ya ce, "To ya Jibril, ai kai ka san mukullin aljanna." Shi yasa hajiya, idan Allah ya ce ga aljanna nan je ki shiga, ba fa ‘yan mukullaye kacar-kacar Allah zai baka ba. A'a, shi yasa har kullum muke cewa a riƙe annabi, a so annabi, wallahi sai an zo shiga aljanna a nan za a san waye annabi. Saboda kina zuwa bakin ƙofar aljanna, mala'ika Durwanu da ya karɓa zai ce, "Auke jannatu adanin ce ga ta nan, aje a shiga." Shi ba shi zai buɗe ba, a jannatul kuldi ce ga ta nan, jannatul uliya, jannatul jalali, jannatul na'imi, jannatul ma'awa, in ko firdausi ce tamun kenan. To ai, ni ina yawan faɗa ko mu ‘yan jannatul firdausi ne. To da an zo, sai Allah sai Durwa ne ce to ga ta nan firdausi ce. Sai an zo sai ka ce to ina kuma mukullin aljanna, sai ya ce au, kai da aka baka aljanna ba a baka ɗan mukullin aljanna ba? To ai sai ka koma ka karɓo. To mukullin aljanna, abin da ke buɗe aljanna a shiga aljanna shine la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi. Kina faɗar wannan kalma kawai kwaɗan kawai sai ya buɗe. Yana buɗe kawai sai ki ganta hanhai ta buɗe. Sai fa a fara gano dausayinta, a fara gano ni'imominta. Allah ka ba mu aljannaka. To daga nan kuma sukuf sai a shiga aljanna. To wannan ta sa mala'ika Jibril kawai sai ya karanta la ilaha illallah, yana karantawa kawai sai ta buɗe, tana buɗewa Jibril sai ya shiga, Annabi Muhammadu sai ya shiga. Annabi yana shiga kawai sai ya ga katangar aljanna. Ai an san katanga, akwai irin rabbit ɗin nan da ake a saman katanga. To ma'ana tun bakin katangar aljanna annabi kawai sai ga an rubuta Muhammadu Rasulullah. Wannan sunan nasa da shi Allah ya yi wa saman katangar aljanna ƙawanya ya mata ado. Wani sunan Allah ya rubuta shi da zubar daji, wani da gwal, wani da lu'ul'i, wani da diamond, haka Allah ya dinga rubuta shi akan katangun aljanna. Annabi yana dubawa kawai sai ya dinga ganin ‘yan matan aljanna hurul ini. Ai, annabi yana kalla ƙirjinsu nan ala hurul ini, a nan ƙirjinsu akwai sarƙa. To, kwaɗan sarƙar an rubuta Muhammadu Rasulallah. Da wannan su ma matan aljanna suke ado. Annabi sai ya fara kewayawa dausayin aljanna, yana shiga yana fita, sai ya dinga ganin ƙoramar aljanna, ya ga ta ruwa, ya ga ta nono, ya ga ta giya, ya ga ta zuma. Shi yasa annabi da ya dace al'umma ta ku ji tsoron Allah, kar ku sha giya. Giya kar ku sha ta. Duk wanda ya sha giya a duniya, wallahi ba zai sha ta aljanna ba. Ko Allah ya baka aljanna, in dai ka sha giya a duniya total aljanna. Kuma kun san ita giya aljanna za ka sha ka yi tatil, amma fa ba a ɗan kaiwa ana komowa, an gane ai, wani irin layi ne ake mai daɗi, amma fa ba maye ne irin na duniya ba. To haka fa, annabi alayhi salatu wasalam ya dinga, annabi alayhi salatu wasalam yana kewayawa aljanna. Annabi kawai sai ga wasu irin tufa ɗuma-ɗuma manya-manya guda huɗu. Ya gansu ga suna suna ƙyalli, suna sheƙi, kuma duk tufa guda ɗaya girmanta ya kai girman ƙubba, kamar a ce irin hasumiyar masallacin nan, an gane ai.
Annabi alayhi salatu wasalam ya ce, ya Jibril, waɗannan wasu irin tufa ne manya-manya a jikinsu kuma na ga akwai ƙofa, tufa ce amma duk ɗaya akwai ƙofa. Ana zuwa wajensu Annabi Jibril ya ce, a'a, ni dai ban taɓa zuwa ba, ba kuma taɓa ganin wani ya je ba. Sai Annabi ya ce, to ya Jibril, ni na iya zuwa? Ya ce, to ya ma'aikin Allah, ni dai ba zan ce ka je ba, ba zan ce kar ka je ba. Annabi ya ce, ni kuma ina son duk abin da al'umma ta za su tambaye ni in na koma duniya in ba su amsa. Annabi ya ce, zan je. Jibril ya ce, to, ai Annabi yana zuwa. Kawai ya ga tufan nan tana da murfi, Annabi sai ya jawo tufa ta farko, Annabi sai ya buɗe. Yana buɗewa, Annabi sai ya ga wata mace dalleliya kyakkyawa, santaleliya doguwa. Tana fitowa, Annabi ya ga haƙoranta suna ƙyalli. Annabi ya ce, wallahi da za ta zuro haƙoranta guda ɗaya ta yi murmushi, duk hasken duniya sai ta disashe shi. Haƙorinta fa guda ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka shigar da mu aljannaka. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce in dai kyau ne ya ƙure a wannan matar. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ke matar wace ce a cikin annabawan Allah? Ta ce a'a, ni ba matar wani annabi ba ce ba, ni matar ɗaya daga cikin sahabunka ne. Annabi ya ce sahabun wannawa wanne in na koma duniya in ba shi albishir? Ta ce ni matar Abubakar Siddiq ce. Annabi ya ce Abubakar nawa? Ta ce Abubakar naka. Annabi ya ce to fito nan, kin ga gidan Abubakar can, je ki shiga. Ta fito tiriyan tiriyan ta tafi ta shiga. Annabi yana buɗe tufa ta biyu, sai ga mace kyakkyawa irin ta farkon. Annabi ya ce to ke matar wace ce a cikin sahabbai na in na koma duniya in ba shi labari? Ta ce ni matar Umar bin Khattab ce, sahabinka. Annabi ya ce Umar nawa? Ta ce Umar naka. Annabi ya ce to fito, kin ga gidan Umar can, je ki shiga. Ita ma ta tafi ta shiga. Yana buɗe ta uku, sai ga mace irin ta farkon ta biyan. Annabi ya ce to ke kuma matar wace ce? Ta ce ni matar Usman ce. Annabi ya ce Usman nawa dai? Ta ce Usman dai naka. Annabi ya ce to fito, ga gidan Usman can, je ki shiga. Ita ma ta fita tiryan tiryan ta je ta shiga gidan Usman. Annabi yana buɗe tufa ta uku, sai ga wata mace daban ba irin waɗannan matan guda uku ba. Tana fitowa, siffarta daban, launinta daban, kalarta daban, tsarinta daban, komai nata daban. Tana fitowa Annabi ya ce, maimakon Annabi ya ce ke matar wace ce, ta ce, Annabi sai ya ce ke, ya sunanki? Ta ce sunana Sajida. Annabi ya ce ya sunanki? Ta ce sunana Siddiqa. Annabi ya ce ya sunanki? Ta ce sunana Zahara'u. Annabi ya ce ya sunanki? Ta ce sunana Batula. Annabi ya ce ya sunanki? Ta ce sunana Alawiya. Annabi ya ce ya sunanki? Ta ce sunana Binta. Annabi ya ce ya sunanki? Ta ce sunana Haura'ul Insiya. Annabi ya ce ya sunanki? Ta ce sunana Faduma. Annabi ya ce tsaya, Faduma wace? Ta ce Faduma ‘yarka. Annabi ya ce Faduma ‘yata? Ta ce Faduma. Kun san abin mamakin? Mayafin da Annabi ya batta a duniya a ɗakin Ummi Hani'a ta lulluɓa ta kwanta da shi Annabi ya ganta a aljanna a saman sama ta bakwai. Annabi ya ce Faduma ‘yata, ta ce Faduma ‘yarka. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce to ke matar wace ce? Ta ce ni Allah ya aurar da ni ga Aliyu yau shekara 1000 Allah ya aurar da ni. Ga manzan Allah shekararsa 28 aka yi Isra'i da Mi'iraji. Annabi ya ce gaskiya ne. Annabi ya ce to fito. Kin ga can gidan Aliyu ne, wancan ma naki ne, wancan naki ne, wancan naki ne, wancan sai da Annabi ya nuna mata gida guda 70. Annabi ya ce wannan din naki ne. Fita jeki, sai da faɗi ma ta tafi. Ai Annabi alaihi salatu wasalam yana gaba kaɗan, Annabi sai ya ga wani zaki na azurfa ƙato.
Yana kwance ya miƙar da ƙafafuwansa. Annabi ya zo zai gilma. Wannan zakin kawai sai ya biyo annabi, sai ya kama nan gefen mayafin annabi. Annabi kawai sai ya ɗan kuɓuce haka ya fusge. Wannan zaki ya ƙara biyo annabi, annabi ya fusge. A na uku annabi ya ce to zakin nan yana neman fatawa. Annabi sai ya zaro zobensa. Annabi kawai sai ya jefa wa zakin. Zakin ya tsalle ya kama ya haɗe, sai ya koma sai ya kwanta. Annabi sai ya ci gaba da tafiya. To mu kwana a aljanna, mu dawo nan duniya. An gane ai, a nan duniya wata rana sai ya je Ali ya tashi ya ce ni ne zakin Allah, ni ne zakin manzan Allah. Annabi ya ce a a Aliyu, kai dai zakin annabi ne, zakin Allah na bar shi a sama a aljanna. Ali ya ce wallahi ana ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to in kai ne na ba wa zakin Allah ajiya, ba na ajiyar da na bashi. Aliyu ya ɗaga kansa sama, ya ce ya hayu, ya tsayu, da yadda kirjinsa kawai sai ya aman zoben annabi, ya ce gashi ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce kai ne zakin Allah, zakin manzan Allah. Shi yasa ai har yanzu za a ji ana cewa Aliyu zakin Allah, zakin manzan, har yanzu ana faɗar wannan. Asadullahi wa asadu Rasulullahi sai dai Ali. An gane ai, to yanzu mu kwana a duniyar, mu dai koma aljannan mu. An gane ai, Annabi alayhi salatu wasalam ya kewaya aljanna. Annabi alayhi salatu wasalam sai ya ga wata irin mucijiya. Doguwa, wannan mucijiyar akan ta ‘yan aljanna suke hawa kai su yi sukuwa a cikin aljanna. Annabi yana gaba sai ya ga wani ice da ake ce mai ɗuba. Wannan icen komai akwai a jikinsa. Idan ka zo jikinsa, ka ce, ina son na ci naman kaza, ɗan gasasshe-gasasshe mai ɗan ruwan roma-roma-roma haka, kana taɓawa tafin ne wannan bishiyar, kana taɓa ko sai ka ga an turo ma shi, sai kai in aka tashi ma naman za a turo ma, kaga ga gasasshe, ga soyayye, ga farfesu, ga duk gashi nan iri-iri wanda kake so ka ci shi za ka ci. Idan ka zo ka ce, riga nake so in canza, kawai a zuciyarka za ka ɗarsa irin wacce kake so, kana taɓawa ta jikinka za ta fita wata ta shiga. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a aljanna saboda tsarkin aljanna da ɗan aljanna ba a kashi, ba a tusa, ba a fitsari, ba maziyi, ba wadi, ba mani, ba komai. Haka za a shiga aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ɗan aljanna in ya shiga aljanna ba ɓacin rai a cikin aljanna. Annabi alaihi salatu wassalam idan ya ce idan Allah ya gama ni'imta ɗan aljanna da ɗan aljanna, sai Allah ya ce Jibrilu, wai mutuwa ku tana nan? Allah Jibril ya ce ya Ubangiji tsarki ya tabbata gare ai ka riga ni sani. Mutuwa tana nan. Allah sai ya ce to Jibrilu ka ɗauki mutuwa ka kai ta aljanna ka nuna wa ‘yan aljanna sun santa ko ba su santa ba. Muna aljanna ana cikin dausayi, kawai sai a hasko mana mutuwa. Jibril ya ce, ‘yan aljanna mu ce na'am ya Jibrilu, kun san wannan mu ce mun santa, ya aka yi kuka santa, eh ai ta zo ta ɗauki rayukanmu. Sai Jibril ya ce gaskiya ne. Sai Allah ya ce to a kawai ‘yan wuta, a tambayi ‘yan wuta, sun santa su ce sun santa, ya aka yi santa su ce ta zo ta ɗauke su. Sai Allah ce to ka tambayi, Allah ce Jibril ka tambayi ‘yan aljanna, wannan mutuwar a batta ko a kashe ta. Ana zuwa a tambaye mu, sai mu ce a kashe ta, a kashe ta. Sai Allah ce to Jibrilu a tambayi ‘yan wuta, a kashe ta ko a batta. Sai ‘yan wuta su ce eh a batta. Sai Allah ce ka tambayi ‘yan aljanna me yasa suka ce a kashe ta. Sai mu ce to ai Allah ya ce mutuwa ɗaya ce, in dai an mutu ba za a ƙara mutuwa ba. Sai Allah ce gaskiya ne to a tambayi ‘yan wuta. ‘Yan wuta su ce, eh, a batta ta ɗoro nan gaba ta sake ɗaukar ranmu, wataƙila ko ma canza abin da muka yi a baya. Sai Allah ce sun ƙaryata na a duniya, nan ma za su ƙaryata ni? Allah ce Jibrilu, A ajiye wutar tsakanin aljanna da wuta, sai a ajiye mutuwar ga ta tsuranta. Allah subhanahu wataala ya daka mata tsawa, mutuwa sai ta mutu. Mutuwa tana mutuwa shikenan magana ta ƙare. Muna cikin aljanna, Allah subhanahu wataala kullum ni'imar Allah nunkuwa take a kan wacce muka sani. Akwai wasu ‘ya'ya da ake cewa ‘ya'ya na ɗebe hasu, ‘yan haka suke, ‘yan dagwai-dagwai haka suke. Duk awa waɗannan ‘ya'yan sai sun canja launin siffarsu, sun canja launin kayan jikinsu duk awar duniya. Haka Allah ya yi su, waɗannan ‘ya'ya ne kawai na ɗebe kewa. Kuma a aljanna, ɗan aljanna, idan kana so ka ga ‘yan wuta, kawai daman akwai plasma, akwai sinima a aljanna, irin gidan kallo kenan ko? Za a zo a hasko ‘yan wuta a ga irin azabar da Allah yake musu. Sai Allah ce, Jibrilu, ka tambayi ‘yan wuta ‘yan aljanna, shin akwai wani abu da suke buƙata? A tambayi ‘yan aljanna, ai mu ce, din ni'imar da Allah zai mana ya ga mai mana. Sai Allah ya ce, to, Jibrilu, gaskiya ne na cika ni'ima ta ga ‘yan aljanna. Sai malamai daga cikin ‘yan aljanna su ce, a'a, ku ce da Allah kuna so ku ga Allah. Sai mu ce, ya Jibrilu, ka ce da Allah muna so mu gan shi. Jibrilu ya gaya wa Allah, Allah ce gaskiya ne a Alƙur'ani na ce, allazina yu'minuna bil gaibi, waɗanda suka yi imani da gaibu to ne ne gaibu. Na ɓoye kaina, na rufe kaina, ba wanda ya taɓa ganina a cikin bayina. To zan yaye kaina, bayina za su gani. Ranar Juma'a zan yi tajalli ni Allah bayina su ganni su san waye Allahnsu. To sai ranar Juma'a ta yi, irin wannan ranar da muke cikinta. Allah subhanahu wata'ala sai mala'ika Jibril ya shela ga ‘yan aljanna, Allah zai tajalli ‘yan aljanna za su ga Allah. Sai Allah ce, ina annabi Muhammadu, ina annabi Dauda, sai su ce gani. Sai Allah ce da annabi Dauda, ina so ka karanta mun wato Surat Tabara. An gane ai, annabi Dauda Allah ya ba shi murya duk duniya babu mai murya annabi Dauda. Idan annabi Dauda yana karanta Zabura, Zabura Allah ya ba shi, wallahi idan tsuntsu ya zo wucewa ta sama yana kaɗa fuka-fukai da ya jiyo sautin muryar annabi Dauda kawai sai tsaya a sabacak. Idan iska ta taso da guguwa, idan annabi Dauda yana karanta Zabura, wallahi iska tsayawa take tak. Idan dutse ya tawo gangaro daga kan ɗan uwansa dutse, in ya ji muryar annabi Dauda kawai sai ya tsaya. Annabi Dauda Allah ya bashi murya. Da shedan ya ga irin yadda annabi Dauda in yana karanta Zabura, duniya nutsuwa take a wannan lokacin. Shedan kawai sai ya ga cewa to fa mutane gaba ɗaya fa imani suke. In an yi imani to fa shi bai da mutane. Yaya za a yi shi kuma shedan ya ƙirƙiro wani abu wanda zai kama da muryar annabi Dauda don ya ɗebe mutane daga wajen annabi Dauda? Ai shedan kawai shiga nazari. Da ya shiga nazari sai ya ƙirƙiro algaita, ya ƙirƙiro sarewa, ya ƙirƙiro kakaki. Wannan dai da aka ji ana busa shi a yanzu nan, to shedan sai ya ƙirƙire shi. Idan annabi Dawuda yana can yana karanta Zabura, shedan kawai sai ya dawo nan, sai ya fara busa algaita, yana busawa, to fa jama'a sai a dinga tafiya wajen shedan. Sai da aka waye gari annabi Dawuda in yana karanta Zabura sai ya waye gari babu kowa a gabansa. To annabi Dawuda, an gane ai, sai Allah ya ce karanta suratu Tabara. Annabi Dawuda ya karanta Tabara, sai mutane a shiɗe, bayan an shiɗe, sai Allah ya watsakar da mutane. Allah ce ina annabi Muhammadu, ka karanta suratu Taha.
Annabi ya tashi ya karanta suratu Ɗaha, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Annabi yana karantawa kawai mutane sai a suma saboda daɗin muryar manzon Allah. Idan aka suma, annabi alaihi salatu wasalam in ya gama, sai Allah ya sake watsakar da mutane. Sai Allah ya ce, to ya Jibrilu, ka gaya wa bayina, ni Allahu zan karanta suratu Ar-Rahman allamal Qur'an. Annabi alayhi salatu wassalam bayan ya gama, Allah subhanahu wataala in ya karanta wannan sura yana gamawa, Allah subhanahu wataala sai ya tajalli. Kun san abun mamaki? Inda Allah yake tajalli a gan shi gaba ɗaya bai fi faɗin tebur ba. Ai dai an san tebur, to bai fi faɗin nan ba, a kan nan Allah yake tajalli. An dai ga girman Allah da buwayar Allah, to a nan zai tajalli. Idan Allah ya tajalli, to a nan bayan Allah za su ga Allah su gane wane ne Allahnsu. Sai ka ji an ce, au, la, dama wannan shine Allah? A nan duniya, duk yadda kike zatansa ya saba ga nan, to amma a nan za ka kalle shi. Shi kuma ganin Allah ba a zura wa ido Allah ido haka. Sai dai an tashi ganin Allah, za a ga Allah da ido, ta hanci, ta baki, ta kunne, ta baya, ta ka, ta hannu, ta ƙafa, ta ko'ina. Haka ake gallan Allah, ba a zura wa Allah ido. To idan bayan Allah suka ga Allah, to daga wannan lokaci ma ni'imar aljannar dai da ake jin ta sai a manta da ita baki ɗaya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya watsakar da mutane. To annabi alayhi salatu wassalam bayan ya shiga aljanna, annabi alayhi salatu wassalam datse saboda yanayin lokaci. Annabi sai ya dawo inda ya bar mala'ika Jibrilu. Yana zuwa ya same shi, ya ce, to ya ma'aikin Allah, ka je wuta, ka ga wuta da ‘yan wuta da aikin da ke kai bawa wuta.